Wa nazzalna alaykal kitaba ya ce tibyanan li kulli shay'in wa hudan wa rahmatan wa bushra lil muslimin.
Tibyanan
Ku ji karatun nan da kyau.
Ƙwarai ku.
Wa nazzalna alaykal kitaba, Allah ce mun sabkan maka da wannan littafi. Shi wannan littafin ya yake tsarin shi? Sai Allah ya ce tibyanan li kulli shay'in, yana da bayanin komai da komai. Kuma wa hudan, shi Qur'anin nan shiriya ne. Wa rahmatan, kuma Qur'anin nan rahama ne. Wa bushra, kuma farin ciki ne, bushara ne lil musulmi ne, ga musulmi. To sai aka samu wani musulmi ya miƙe shi kuma da sunan musulunci, sai ya ce Allahn da ya ce akwai komi cikin Qur'ani, ya ce ba wai akwai komi ba, ga abu 100 ma babu.
To, haka yace.
Ku kalli abin nan fa.
Ƙwarai ku.
Wallahi tallahi magana ce mai haɗari, dan dai abin da yasa kun kalli abin kamar yana ma masussuka, amma wallahi rusa addinin musulunci.
Haka ne.
To yanzu yau kana so ka tallata wa Kirista Qur'ani, wannan ayar da ta ce wa nazzalna alaykal kitaba tibyanan likulli shay'in, mun sabkan maka da Qur'ani yana da bayanin komai. Yanzu shi Kirista wannan bayanin, tunda ka zo ka ce ba komi, ga abu 100 ma babu, wannan aya zaka fassara mashi ita dan ka kwadaitar da shi addinin musulunci?
To.
Kuma a batta ma kawai fassara ta zaka yi ka wuce, ba wani ma kake son kwadaitar ma ba. In ka zo tafsiri ka zo kan wannan aya, zaka yi? Kuma abin da nake so, duk wani musulmi na duniya ya je ya nemi fassara da kanshi, kan ma ya ce ni da na zo fassarawa na canza. Ai akwai Qur'ani mai fassara Turanci. Ku nemo Qur'ani mai fassara Turanci ku ji ya fassara wannan aye, wa nazzalna alaykal kitaba tibyanan likulli shay'in. Kai ko dan koyon Larabci ya sa abin da ake nufi likulli shay'in, tibyanan likulli shay'in. Ai tibyanan din ya kusa yin kama ma da Hausa ai.
Haka ne.
Tibyanan likulli shay'in, shi Qur'ani ne bayani ne ga komai. Kuma sai aka ce wa hudan. To yanzu Allah da ya ce Qur'ani hudan shiriya ne, rahmatan rahama ne, wa bushra farin ciki ne, lil musulmi ne, ga musulmai. Yanzu sai ka ce kuma wanda ya bi shi ya halaka, dan wuta ne. Shi kuma Allah ya ce shiriya ne, kuma ya ce rahama ne, kuma albishir ne ga musulmi. Sai ka ce wanda ya bi shi wuta ya.
Subhanallah.
Ya kamata mu dawo taitayin mu, gaskiyar magana. A jikin zancen masussuka, lahirar ka nake tuna ma. In ka je ba wai maganar masussuka za a yi maka ba, maganar littafin nan na Allah da Allah ya kushe za a yi maka. Amma kiyayya ta masussuka ta sa ka zo kana tuhuma Allah. Yau duk wanda ka gani kan social media, wanda ma ya je makaranta waje ya dawo ya ga ba a san shi sosai ba, wa zai zaga a san shi shine bari ya kushe masussuka. To shi kuma masussuka duk sanda zaka kushe shi sai ka hada da Qur'ani.
Dole ne.
Duk wanda zai man raddi ba dole magana ɗaya biyu kawai ka zo dai ka ci gaba da kushe masu suka bayi, sai ka haɗo da Ƙur'ani. Saboda mi? Saboda mu da awan mu Ƙur'ani ne.
Gaskiya ne.
To wallahi ku yi hattara, hita ne daga musulunci. Dan a lokacin da mutum ya zo yana wannan kumfan bakin, ni wa tausan shi nake, wallahi tallahi tausan shi nake. Ka san dalili? Saboda duk abin da yake cewa babu cikin Ƙur'ani, ni wannan abin na san ga nan cikin Ƙur'ani ina ganin shi.
Tabbas.
Kuma shi bari in tambaye ka, da ka ce babu shi cikin Ƙur'ani, bayan shi kuma Ƙur'ani annabi aka ba, annabi ya kawo, sai aka ce wani mutum ne shi ya samo hukuncin, shi na ya samo wannan hukunci, ga ya samo shi? Tunda shi ne annabi shi ya zo da Ƙur'ani.
Ƙwarai ku.
Kuma shi ya karantar da Ƙur'ani ya koma ga Allah, ya ce wa uhiya ilayya hadzal qur'anu, an yi man wahayin wannan Qur'ani, li unzirakum bihi, dan in maku wa'azi da shi. Ya ce ba ni kadai ba, wa man balaga, duk wanda ya tadda Qur'ani nan gaba ma da Qur'anin zai yi wa'azi. Dan ce akai li unzirakum bihi, ba bihi ma ba, dan in maku gargaɗi bihi da shi Qur'anin.
Ƙwarai ku.